وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، يا الأمة da muka taru a wannan makaranta mai daɗaɗɗen tarihi mai albarka, makarantar Darul Ilm, makarantar da ta yaye ɗalibai masu albarka da yawa a wannan jiha. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala a wannan safiya ta Litinin da ya haɗa mu da ɗaya daga Jami'ar Usman Dan Fodiyo a kan matsayi na abin da ce doctor degree, wanda kuma a wannan ɗawainiyar da wannan makaranta, wanda kuma yanzu shine jagoran wannan makaranta. Allah ya ƙara mana yawan wata da ta jagoranci wannan makaranta har da shekara aru aru in Allah ya yarda. Profesa Muhammad Mansur Ibrahim Galahai, dan masanin daular Usmaniya, tare da Ashek Aminu Ibrahim Daurawa a Doktor, muna lale da maraba da abokiyar aikinsa wadda suka ɗaukar hoto rana a yau ana tare ta wannan ɗawainiya, ina bayin iyali kuma mata ta shi Dr. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, Malama Rukayya Usman Abbas, wadda ita kuma ga nan guri na da dama tana zaune a cikin wannan tawaga. Malama tare da ɗaya daga cikin matasa da suka yi ƙoƙarin ba wanda da wata shi Dr. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa gudunmuwa, wanda ya ce da ya karatu ya karatu a ƙasashe daban-daban, ga shi da ɗan ƙaramin jiki za mu zama da ba shi ne ba, Dr. Muhammad Suleiman Abdullahi yana nan dole da ɗan ƙaramin da ba ya gaba, to shi na dokta. Akwai ɗa kuma fiye na shi Dr. Aminu Ibrahim Daurawa, ma'ana ɗan ɗan Malam Aminu, ɗan ɗan Sheikh Malam Aminu Daurawa, Malam Usama Aminu Ibrahim Daurawa, shi ma kuma muna tare da shi a wannan bagiri. Akwai masanin fassara mafarkin nan da kusan a wannan jiha yanzu babu da wani matashi malamin da fassara mafarki kuma bisa da sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, da masa kuna jin sa a gidajen rediyo daban-daban, kuna ganin sa a TikTok daban-daban, shi ma a Sheikh Malam ya riƙa cewa Malam Yakubu fassara mafarki, to shi ma gashi nan muna tare da shi a wannan bagiri. Akwai mataimakin shugaban shirye-shirye na wannan kwamiti, Dr. Gani, Dr. Mustapha Gani, wanda kusan deputy dean ne a jami'a ta mallakar jiha, kuma shi ma ya kusa a Ingila, amma kuma gashi ana tare da shi wani harkokin addini. Duk abin da aka yi na wannan aiki tare aka gabatar da shi. Dr. Gani, muna godiya da wannan. Ba zan yi tuya manta da albasa ba, shugaban makaranta ta mata wanda ake karatu a wannan makaranta, wanda alhamdulillah muna ganin duk muka zo karatu nan muna ganin koran ana cin karatu ma muke a kaci karatu da muke yi na ranar Alhamis. Wannan wanda ya yi ƙoƙari wurin jajircewa da ganin buɗe wannan makaranta, Malam Jamilu Abubakar, shi ma muna tare da shi, da sauran dukkanin yan uwa, musamman jami'ai na hukumar Hizba da mun tashi tura Alhamis zuwa yau, yan uwa jarida masu yaɗa wannan karatu har zuwa duk duniya su, irin su babban alaraban nan Habibu Shugaba da Malam Usman Wisal da kuma mai girma, to na mace ban sorry ni kai kasa a kai ai yanzu sarauta gare ka a rashin kusan muna tare da basaraki Sheikh Mustapha Muhammad Mansur Ibrahim, shine maji daɗi na mai girma sarkin malaman Sokoto gaba ɗaya, da kuma gashi nan shi ma na so a ce Sheikh yana sama, amma babu laihi saboda biyayya ya kamata ya zauna ƙasa. Alhamdulillah, kai tsaye insha Allah zan gabatar da abin magana bayan wannan gabatarwa da waɗanda muke tare su ga shi shugaban wannan makaranta kuma shugaban wannan cibiya ko mai masaukin baƙi, Professor Muhammad Mansur Ibrahim, domin ya gabatar da malam akan abin da ta tattaunawa a wannan bagiri in Allah ya yarda.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، a daidai lokacin da nake maraba Da shehin malami kuma dokta wanda Jami'ar Usmanu Danfodiyo ta shelanta ma duniya cancantarsa a duniyar ilimi, a bashi digirin digirgir, wanda yara suke share sama da shekaru 25 zuwa 30 kayan su kai gare shi. Jami'a ta kalli irin gudunmawarsa ta fuskar ilimi da karatunsa na zaure da zurfin bincikensa da wallafe-wallafensa da sauran ayyukansa na fannonin ilimi, musamman fikihu da tarihi da tafsiri da fatawa. Jami'ai a Jami'ar Usmanu Danfodiyo suka ga ya dace a shelanta ma duniya cancanta sa da wannan mukami, kuma aka tara duniya a shekaran jiya ran Asabar aka kaddamar da wannan, aka ba shi wannan kundi a rubuce, da aka official ya zama Dr. Aminu Ibrahim Daurawa. A daidai lokacin da nake maraba da shi, ina so in ce masa a karɓar kalla, Sokoto ba bako kake ba. Duk wanda yake Sokoto, babba da yaro, namiji da mace, ya san Sheik ta karatuttukansa da ake sawa kowace safiya a faɗin wannan jiha. Saboda haka duk wanda ya ganka a nan ya ga ɗan gida. Ka fi wasu malaman jihar nan zama fitacce a jihar Sokoto. Uwaye mata sun taru a yau domin su saurari nasihohi daga bakinka. Ba zan yi shamaki tsakaninsu da kai ba. Duk magana da zan yanzu hankalinsu ba wurina yake ba, hankalinsu a wurinka yake. Don haka abin da dai nake fata in ce ku buɗe kunnuwanku ku saurari karatu da shawari da nasiha daga wannan shehu malami. Sannan ina muku albishir cewa Shek ya tanadi wasu tambayoyi da zai yi a ƙarshen karatu. A zatona daga cikin karatun za a yi su. Za ka kuna buƙatar ku mai da hankali ga karatun. Akwai kyaututtuka guda 10 da za a bayar ga waɗanda suka amsa wannan tambayoyi, amma za mu yi adalci, za mu ɗibo su daga nan, za mu ɗibo su daga waje, za mu ɗibo su daga sama. Na cikin gida ba za mu abin gansu wata da sun shiga cikin gida, cikin ɗakunan mata, amma waɗanda suke sama za su amsa tambaya uku, na nan waje za su amsa tambaya uku, na nan ciki za su amsa tambaya huɗu. Nawa kenan? Ku zama cikin shiri. Duk wanda ta zo da takarda da alƙalami, duk wata magana mai muhimmanci ta rubuta, za ta amfani ta insha Allah. A karmakalla, yanzu ƙarfe 11 daidai, don haka daga nan zuwa ƙarfe 1, awa 3 kenan mun baka da awa 1 ne ko ka san muna iya yanke karatu uku Musa ga media, don haka awa 3 ba mu da matsala insha Allah. Daga nan sai a yi tambayoyi awa 1:30, sannan mu baka dama ka koma masauki ka huta.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا واشي غرينا لتنين 16 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira 1447, 8 ga watan 9, 2025. Muna wannan babban birni, hedikwatar daular Usmaniya, ƙarƙashin diyafa ko na Profesa Muhammad Mansur Ibrahim, ɗan masanin daular Usmaniya, Allah ƙara masa lafiya da tsawon rai, sa wannan karamci da kuma gabatar da wannan muhadara ga 'yan uwanmu, iyayenmu, ƙannenmu mata a wannan safiya. Muna fata Allah ya ba mu sa'a, ya sa alkhairi. Kamar da kuka gani, mun zo Sokoto domin amsa wannan gayyata da kuma wannan karamci da jami'ar Shehu Usman Dan Fodiyo ta yi na ba da wannan digiri na girmamawa. Muna musu addu'a, Allah ya saka musu da alheri. Muna addu'a ga mai girma gwamna da sarkin musulmi da sauran duka waɗanda suka samu damar halarta wannan guri, Allah ya saka musu da alheri. Abin da za mu tattauna tsawon awa ɗaya shine wato mata a cikin Alƙur'ani. Mata a cikin Alƙur'ani mai girma. Za ku san matsayin da Allah ya ba mata, da darajar da ya ba su, da ƙimar da ya ba su, da irin matsayin da Allah ta'ala ya ba su. Misali daga Suratul Tahrim. Kun san a cikin wato Suratul Ahzab akwai aya da ta sauka take bayani akan wasu makamai guda 10 da Allah ya ba maza. Sai kuma Allah ya nuna waɗannan mukaman guda 10 mata ma suna da su. Duk inda zaka kai wa Allah a cikin addini, ba za ka wuce ɗaya daga cikin mukaman nan guda 10 ba. Amma da Allah ya tashi raba mukamin, sai ya ce maza suna da waɗannan mukamai guda 10, mata ma suna da waɗannan mukamai guda 10. Don haka a nan Allah ta'ala ya sama wa mata duk wata hanya da namiji zai bi ya samu tsira da aljanna da daraja da kima a gurin Allah. Mace ma tana da irin waɗannan hanyoyin guda 10 da za ta samu daraja da kima da martaba a gurin Allah. Allah ta'ala ya buɗe wannan aya: innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujahum wal hafizati والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Kai, Alƙur'ani akwai daɗi. To kun ga anan dai ba yadda za ku ce an baku a baya. Innaman nisa'u shaqa'iqur rijal. Allah ta'ala ya raba waɗannan mukamai guda 10, duk ya saka ku a ciki. Musulmai maza da musulmai mata, muminai maza da muminai mata, ƙanitai maza me masu tsoron Allah maza da masu tsoron Allah mata, masu kiyaye mutuncinsu maza da masu kiyaye mutuncinsu mata, da masu ambaton Allah da yawa maza da masu ambaton Allah da yawa mata. Da aka zo ambaton Allah sai aka ce wa zakirina Allah kathiran, ba wanda aka ce kasiran sai da aka zo nan, saboda ambaton Allah su ake zama rayuwarka gaba ɗaya. Akwai littafin Hisnul Muslim, ke shiga gida, fita gida, shiga masallaci, fita masallaci, kwanciya, tashi. Na'am, in Allah ya maka ni'ima, gashi azkarus sabahi, azkarul masa'i, zikirin bayan salloli, zikirin kwanciya, zikirin sa tufafi, cirewa, zikirin me, gashi na hannu da aka yi. Akwai yadda musulunci ya ce ka yi shi, akwai kuma nau'in zikirin da aka saka a ciki. In ka shiga cikin sallah, zikiri ce gaba ɗayanta, a buɗe ta da Allahu akbar, a rufe ta da assalamu alaikum. In ana tsaye a karatun Qur'ani, in an yi ruku'u a yi tasbihi, in an dago a yi godiya ga Allah, in an yi sujjada a yi tasbihi, in an dago a yi tahiyya, a yi salatin annabi, a yi sallama. Bayan an gama kuma a ci gaba da addu'o'i, astaghfirullah. Nau'in zikirin da ke bayan sallah wanda aka rawaito ya kai kala wajen 11. Kun ga wannan ya nuna rayuwar musulmi gaba ɗaya zikiri ce. To Allah ta'ala ya kasa mana mata kashi-kashi kamar yadda ya kasa maza kashi-kashi. Daga cikin matan nan da Allah ya faɗa Alƙur'ani, akwai mata muminai, mazan su ma muminai. Akwai mata kafirai, mazan su ma kafirai. Akwai mata muminai, mazan su kafirai. Akwai mata kafirai, Mazan su muminai. Akwai matan ma da ba taɓa yin aure ba. Allah ya kawo kissarta da sunanta a cikin Alƙur'ani sau 34. Allah ya kama sunanta Alƙur'ani har da sura mai sunanta. Suratul Tahrim, wanda za mu ɗauke ta a matsayin misali na mata a cikin Alƙur'ani, ta kawo nau'in mata guda shida. Akwai mata guda biyu matan Annabi alaihi salatu wassalam da aka ka su, Nana Hafsa da Nana Aisha. Akwai matar Annabi Lut, akwai matar Annabi Nuh, akwai kuma matar Fir'auna, sannan akwai Maryam bintu Imran. Waɗannan su ne mata guda shida da wannan sura ta magana a kai. Kowace za mu duba mu ga matsayinta da kuma abin da ya faru har ta samu shigowa cikin wannan sura. Sannan a cikin wannan sura zan mana shimfiɗarta. Suratul Tahrim a lissafin sura ita ce ta 66. In ka taho jerin Qur'ani daga sama za ka tara Suratul Tahrim ita ce sura ta 66. Sannan a wajen sauka ita ce ta 105. Ta sauka tsakanin Suratul Hujurat da Suratul Juma'a. Tsakanin Suratul Hujurat da Suratul Juma'a ta sauka, ita ce ta 105 a wajen sauka. A jeri kuma ita ce ta 66. Ta sauka a Madina, ta sauka a Madina. Sannan ana mata sunaye guda uku mashhuri, su ne Suratul Tahrim, amma ana ce mata Suratul Nabi, ana ce mata Suratul Nisa, ana kiranta Suratul Tahrim, ana kiranta Suratul Nabi. Sannan wannan sura tana da ayoyi guda 12, tana da yawan hurufa guda 247. A yawan kalmomi, kalmomi 247, kalmomi, kalma kalma 247. Tana da hurufa guda 1060, 1060 hurufa, harafi ɗaya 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 ɗaya. Sannan a cikin wannan sura an kira Annabi sau biyu, an kira muminai sau biyu, an kira kafirai sau ɗaya. Ya ayyuhan nabi, ya ayyuhan nabi, ya ayyuhan ladina amanu, ya ayyuhan ladina kafaru. An yi wannan kira sau biyar, biyu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, biyu ga muminai, ɗaya kuma ga kafirai. Da wannan sura, kamar da muka gani, ɗan ambaci mata guda shida a cikinta. Matan Annabi alaihi salatu wasalam, Hafsa da Aisha. Hafsa da Nana Aisha sun fito daga manyan gidaje. Wannan ‘'yar Umar ce, wannan ‘'yar Abubakar ce, ko ‘'yar Abubakar da ‘'yar Umar. Duk wanda ya fito daga gidan Abubakar ya fito daga babban gida, duk wanda ya fito daga gidan Umar ya fito daga babban gida. Sannan kuma suka faɗo babban babban gida, shine gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kenan Sayyidina Abubakar sirikin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, Sayyidina Umar sirikin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Sannan wata kissa ce ta faru dalilin saukar farko farkon Suratul Tahrim. Malaman tafsiri suna mai da kissar zuwa ga abu biyu: akwai maganar zuma, akwai maganar Mariyatul Qibtiyya, sadakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuyangan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko baiwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin matan Annabi alaihi salatu wassalam an ce akwai Zainab ce. Idan Annabi alaihi salatu wassalam ya shiga ɗakin ta, sai ta ajiye masa tandun zuma. Wato tana son hirar ta yi tsawo kenan, sai ta ajiye tandun zuma. Idan ta ajiye tandun zuma, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana lasa, ana hira, ana lasa, sai a ƙara mata lokaci. Sai mata suka fahimci in ya shiga ɗakin can ya fi daɗewa. Ka san wasu matan akwai basira, sai sun auna ma minti nawa kai a can, minti nawa kai a can, ina ka fi saurin fitowa, ina ka fi saurin shiga. Bisa da haka sai suka ce to su yi ƙoƙari su gano me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga ɗakin Zainab yake daɗewa. Sai suka gano ashe Zainab tana tanadin zuma ta ajiyewa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce to abinda za mu shirya dabara. Akwai wani magafir, wani tsiro ne wanda yake fitar da wani abu kamar ƙaro, amma shi yana da daɗi a baki amma kuma yana da wari a hanci. So da haka sai suka ce idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo kowace ɗakin ta, ta ce ai tana jin Ƙanshin ko abin ɗin magafir yana tashi, wanda haka zai sa Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda shi ƙamshi yake, ko bai sa turare ba Annabi ƙamshi yake. Har wannan ta zo ma tana ciran gumin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana tarawa a kwalba. Aka tambaye ta, me yasa kike ciran gumin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sa a kwalba? Tace ai kamshi gare shi gumin sa, kuma an kawo mana turare, idan muka ɗiga gumin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki, to an sa turaren a jiki har abada baya daina kamshi. Rigar sama Annabi alaihi salatu wasalam idan ba a da lafiya ana saka ta a daro, a zuba ruwa, a wanke rigar, a sha ruwan, a warke, alaihi salatu wasalam. Zaka jikinsa tashin kamshi yake, fuskarsa haske take yi. Saboda suka ce masa sun ji magafir da gare shi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ji daɗi ba. Sai suka ce to ai, sai ce shi bai amfani da magafir ba. Suka ce to ko ta kila kai amfani da wani abu mai kama da shi. Yace na dai sha zuma. Suka ce to a cikin zuman ne, a wannan zuman ne, ita wannan zuman ce. To da haka daga nan sai ce to daga yau in ta kawo masa zuma sai ce baya so. Wasu ka dangana farkon wannan aya ko sura da wannan kissa. Na biyu, akwai ta wannan baiwa tasa wacce ake kira Mariyatul Qibtiyya, wanda asalinta daga Masar take. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai surukuta da kuma nasaba tsakanin ku Larabawa da mutanen Masar. Sai malaman tarihi suka duba suka ga wacce ta haifi Annabi Ismail, Hajara, ai daga Masar ita ma ta zo. Haka wacce ta haifi Ibrahim Mu'azzam dan Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan autansa, ita ma daga Masar take. Don aka duba za a ga kenan mahaifiyar Annabi Ismail ba Misriya ce, mahaifiyar Ibrahim ita ma ba Misriya ce. Don haka ya nuna tsakanin Laraba da Misrawa akwai nasaba ta ɓangaren Ismail, akwai surukuta ta hanyar Mariyatul Qibtiyya. Saboda haka ita kuma baiwa ba a rabon kwana da ita, ba a mata ɗakinta daban, ba a mata ko ina, ana iya mu'amala da ita. Saboda haka sai zama a lokacin Hafsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ta gidan Hafsa. Wannan yasa Hafsa bata ji daɗi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya faranta mata rai ya ce to ya haramta wa kansa ita wannan baiwa tasa. To shine Allah ta'ala baya so a shiga haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da a cikin gidansa ne. Da haka ya saukar da wanda ya ce ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtagi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim. Allah ta'ala ya ce ya kai wannan manzo. In an ce annabi, annabiyu, me muke fassara shi? Mu ce annabi. Kun ga ashe kenan kalmar an hausantar da ita, an aro ta, an hausantar da ita. Annabi sai mu ce annabi ko annabi. Su a larabci an ce annabi ana nufin maɗaukaki, saboda an ciro shi daga nabuwatu al-makan al-murtafi ko minan naba'i al-khabar al-azim, babban labari ana kiran wanda ya kawo shi annabi. Duk wanda ya kawo babban labari ana kiransa annabi. Haka duk wani maɗaukaki ana kiransa annabi. Da haka imma minan naba'i ko minan nabuwati. Da haka sai Allah ya kira shi ya kai wannan maɗaukaki wanda ka zo da babban labarin manzanci, lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi maradata azwaji. So da wannan sura ta sauka sai zama Annabi alaihi salatu wassalam, ko kafin a warware wannan abin bai masa daɗi ba, sai ya koma masallaci da zama, ya ƙaurace ma gida, ya ƙaurace ma inda iyalansa suke. Har lokacin akwai wani wakilin Sayyidina Umar wanda in ya shi ya zo makaranta, shi kuma sai ya tafi kasuwa, shi kuma in ya zo kasuwa, shi sai ya tafi makaranta. To sai ya je kwankwasa wa Umar, ya ce masa me ya faru? Gassana suka kawo hari? Ya ce ba Gassana ba ne, ai labari aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saki matansa. Hankalin Umar ya tashi, ya taso da gudu, ya zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ke ku Hafsa, in dai kika wa abin da Annabi ya sake ki, kin ku cuci kanki. Ki kina mata Annabi, hakki masa laifi ya sake ki kai. Amma dai da haka ya shiga ya samu Annabi alaihi salatu wasallam, ya ce ya Rasulullah, an ce ka saki iyalanka. Ya ce a bai saki iyalansa ba, ya dai kaurace musu. To wannan abin sai Allah ya saukar da wannan, yana son ya nuna matsayin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana son kuma ya nuna matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tsakanin mu'amalarsa da kowa. Allah bai yarda kowa ya taba masa Annabi ba, ko da kowa matarsa ce ko sirikinsa ko dan uwansa ko danginsa. Kun ga ai wanda aka tsine ma albarka a cikin Alqur'ani ai daga Banu Hashim yake, Abu Lahab. Ai kun karanta suratu Abu Lahab ko? Tabbat yada Abi Lahabin wa tabba. To nasabar Abu Lahab, shi Abu Lahab dan Abdul Muttalib ne.
Abdul Muttalib ɗan Hashim ne, Hashim ɗan Qusay ne, Qusay ɗan Abdulmanaf ne, Abdulmanaf ɗan Qusay, Qusay ɗan Kilab, har ya zuwa kan Annabi Ismail. Kenan ka bi ta nasaba, Abu Lahab babban mutum ne ta ɓangaren nasaba. Amma me ya jawo ya samu la'ana, ya samu kora, muke ta tsine masa kullum a cikin Alƙur'ani? Me ya jawo ake la'antarsa kullum? Gashi Banu Hashim, matarsa Banu Umayya, wanda a cikin Larabawa in dai nasabarka ba daga Banu Hashim bace, to sai dai ka tafi Banu Umayya, don babu wata nasaba da take sama da wannan biyu. Su kuma su ne mafi daraja a cikin Qurayshawa, a cikin kuma gidan Abdulmanaf. Amma ga wata mata ta fito daga Banu Umayya, ga wani ya fito daga Banu Hashim, amma kuma gashi Allah ya saukar da sura ana la'anta su har alkiyama ta tashi. Me ya jawo musu? Kiyayyen manzon Allah, rena manzon Allah, gayawa manzon Allah bakan magana. Inna shani aka huwal abtar. Duk mai muzanta ka, mai bata ka, shine mai yankakken baya, shine la'ananna Allah, shine tsinanne. Kun ga ashe nasabarka kadai ba za ta amfane ka ba idan babu tauhidi. Nasabarka kadai ba za ta amfane ka ba idan babu imani. Nasabarka kadai ba za ta amfane ka ba in baka son manzon Allah, baka bin manzon Allah, baka ƙaunar manzon Allah, baka biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga babban misali dai na Ummu Jamil, ga babban misali na Abu Lahab. Ummu Jamil ita ce ta taho da abun duka, ta ɗauko dutse, ta ce bari ta je ta samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta kwaɗa masa. Da ta zo suna tare da Abubakar, sai Allah ya rufe idanta, bata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ta ce ma Abubakar, ina abokinka? Ai na zo in fasa masa kai, na ji an ce Allahnsa ya saukar da sura ana tsine min ni da mijina, to ko ma me za ta faru ta faru, muzammaman abaina wa dinahu qalaina wa amrahu abaina. Sai ce biki gan shi ba? Ta ce ban gan shi ba. Ce to shikenan. Sai da ta juya ta tafi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaga dama na gaya maka in ta zo ba za ta ganni ba, ba za ta ganni ba. Allah ya toshe mata ido, ya toshe mata basira. Ba kuma komai ya mata wannan ba, da ta bi manzo Allah da darajar ta yanzu guda biyu ce, ga ta daga Banu Umayya kuma ga ta masoyiya Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kiyayya Annabi sai ta rushe nasabar. Da Abu Lahabin ya bi manzo Allah da yanzu darajar sa biyu ce, wataƙila ba da yanzu muna sa sunansa a cikin ƴaƴanmu, amma saboda ya ƙi manzon Allah sai aka rushe nasabar, aka kuma tsine masa a cikin Alƙur'ani. Wannan saƙo ne ga masu cewa su ƴaƴan wane ƴaƴan wane ne amma ba sa aiki irin na wane. In dai nasaba ce dai kai ka san ba za ka soki Abu Lahabin ta ɓangaren nasaba ba, saboda ammin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, da shi da mahaifin manzon Allah mahaifinsu ɗaya, babansu ɗaya, amma da ya ƙi manzon Allah yau gashi ya zama la'ananne. To wannan shine saƙo na farko. Saƙo na biyu da wannan sura take kawowa shine mata ku dinga riƙe sirri, sirrin gida. An ce sirrin mai gida guda biyar ne. Sirri na farko, kada ki je ki gaya ma wata ko wani ko danginku ko ƙawayenku abin da mai gidanka yake ciki dangane ga harkar tattalin arzikinsa. Kada ki je taro ki dinga ai mu gidanmu kaji ake ci, zabi ake ci, agwagi ake ci. Wata tana nan tana jawo shi sai ta tafi ta yi addu'a Allah ya sa mijin ya sake ki, ita so ta ci kajin. Ba shi kika faɗa ba? Haka idan wahala ake sha, kar ki je cikin jama'a ki ce wayyo Allah kin ga ke kina jin daɗi, a tamfofinki masu tsada, kayanki masu kyau, wallahi mu gidanmu a cikin wahala muke, a cikin kunci muke. Dalilin da ya sa kenan Annabi Ibrahim ya sa Annabi Isma'il ya saki matarsa saboda rashin sirri. Ya ce ya kuke ciki? Ta ce muna cikin wahala, cikin kunci, cikin damuwa. Ya ce to in ya dace ce ya canza alharga ƙofar ɗakinsa, dandamalin ɗakin ƙofarsa ya gyara shi. Gambu, kun gane gambu, dandamali, alharga, dokin ƙofa, almuhimmu ɗin ɗaya ne. Na koya muku wata Hausa ƙari. Saboda haka da ya dawo ya ce ca ya rabu da ke saboda baki da sirri. To sirrin mai gida na tattalin arziki, wata ran mai gidanki fa wallahi bai da kokobo, amma zai samu gizna ya sa ya fita kasuwa domin ya kare martaba kantinsa. Wani kuma ya kare babu abin, kawai dai ana fita ne, kake je ki faɗi sirrin mai gidanki. Wannan shine sirri na farko. Sirri na biyu, abin da ke gudana tsakaninku na rigima ko tashin hankali. Za ku ga aure an yi shi ana tafiya da daɗi ba daɗi. To kada ki je ki tara ƙawayenki ko iyayenki ko danginki Ki ce ai nan mun yi faɗa da shi, ya ma ci kwalata, na ci kwalarsa, ya zage ka ma baba, ke ma baba ya zage ki, ni ma na zagi babansa da babarsa. To ke za ku shirya, amma iyayenki sai su riƙe abin. Za ka kake kuskura ki je ki faɗi wannan sirrin da ke faruwa tsakaninku na rashin daɗi tsakaninki da mijinki. Kar ki faɗi sirri na yadda mu'amalar ku take zamantakewa ta auratayya, ko ga ƙawaye ko ga abokai. Wasu ma saboda rashin hankali har social media suke fita su yi posting. Jama'a a bani shawara, ina rigima da mijina. In ba mahaukaciya ba za ta kai ƙadiyar mijinta social media. Ko kuma wata bazawara nan kika ce an dake ki, ce ki zauna ya dake ki, wallahi ke kika wa kanki. Dama an ce mace da kuke gani in ta fito matakin farko daga shekara 15 zuwa 25, to kamar bal take. Bal mutum nawa suke shiga harkar bal? Wa zai ɗauka? Kina nan kina nan da kin ƙara tafiya sai ki dawo kamar bal ɗin hannu. Ka ku gaishe da mazanku, ka ku yi musu girki, ka ku yi musu kaza, ka ku yi musu kaza, ku fito waje, ku fito waje. Dama a wajen take ita. Shi sa wata tace kun ga idan ba za ku wa mijinku hidima ba, ku fito mu mun shirya mu shiga mi, domin da muke wajen ba mu muke wa kanmu, mu ƙara mu shiga mi. To waɗannan suna nan ƙungiyoyin muku la'akari da su ba, za su yi ta zuga ku, suna kawo muku irin waɗannan sirri na abin da ya shafi mu'amalarki da iyayensa. Wata rana za ki samu iyaye masu son surika ne, wata ran ba masu son surika ba ne. Ki ta wahala da mahaifiyarsa amma ta ki yarda da ke, ko mahaifinsa ko danginsa. To wannan magana kar ki ɗauke ta ki kai ta waje, kar ki ɗauki wannan magana ki kai ta waje. Wata rana ki samu matsalar sirrinki tsakaninki da abokiyar zamanki in ba ke kaɗai ba ce. To wannan abin da ke faruwa tsakaninki da abokiyar zamanki, kar ki ɗauki wannan sirrin ki kai waje. Wata rana ki samu matsala tsakaninki da dangin mijin ko ƙawaye ko kuma wato ƴaƴansa waɗanda ba ki kika haifa ba, wannan sirrin shi ma kar ki kai shi waje. Ma'ana ki zama mai sirri. Shi yasa za ku ga ayar da take bin wannan ai labari ne, wa iz asarra nabiyyu ila ba'd azwajihi haditha falamma nabba'at bihi wa azharahu Allahu alai arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd falamma nabba'aha bihi qalat man anba'aka hadha qala nabba'ani al-alimul khabir. Kun ga da Allah da ya gaya mata sirri, ke sirrin nan ke kaɗai na gaya wa, kake gaya wa kowa, amma saboda jin daɗin sirrin da aka gaya mata sai ta ɗauka ta je ta gaya wa abokiyar zamanta. Shi kuma Allah ta'ala sai ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin kika faɗi sirri, la sirrin ya fito, zaki ɗauka wacce kika gaya wace ta faɗa. Kin ganta ba ta da sirri, ke sirrin gare ki. Dama an dai sirri ya wuce kanki, kika gaya wa ƙauci, zo ƙawata wallahi wani labari na, amma dan Allah fa ki riƙe mun. Ke kin kasa riƙewa, ki ta riƙe miki. Ke fa aka gaya sirrin kika kasa riƙewa, kika gaya wa ƙawarki, to ƙawar taki ita ma tana da tata ƙawar da za ta gaya wannan sirrin, har labarin ya kewaye gari. Ke ƙawata zo na samu sirri da amma da Allah a riƙe mun, ita ma sirri na, ke ma ki riƙe mun, ke ma ki riƙe mun, da na haddun masallacin nan sai a ji da sunan da an riƙe ni. Kowa da na samu taccen. Yasa aka ce abokin abokina ba dole ya zama abokina ba, kawar ƙawata ba dole ta zama ƙawata ba. Ke kina ga ƙawarki ce kin yarda da ita, to wacce kika faɗi sirrin nata ba dole ne kuma tana ƙawa da waccan ba. Saboda haka sai a samu yaɗuwar sirri. To shi yasa riƙe sirri shine aure. Duk matar da ba ta da sirri ba ta da daɗin zama. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wato yana daga cikin mafi tsananin wanda za a wa uquba shine wanda yake yaɗa sirrin da ke faruwa tsakaninsa da iyalinsa. Akwai sirri tsakaninku da matarka kana yaɗa wannan sirrin, ko sirri tsakaninku da mijinki kina yaɗawa, wannan ba mutu ne arziki bace. A dinga riƙe sirri shine darasi na biyu. Darasi na uku shine kada kina jin ke yar wane ce, a aurar da ke ga wani babban mutum, ki je gidan ki dinga yin abin da bai kamata ba. Bisa kuka ga Sayyidina Umar ya nuna damuwa da ya ji cewa Hafsa tana cikin waɗanda suka yi wannan abu. Sayyidina Abubakar ya nuna damuwa jin cewa Nana Aisha, domin duk duniyar Allah ba wacce ta yi sa'an miji irin mata Annabi. Ko? Kamar da duk duniya ba wacce ta yi sa'a uba kamar 'yar Annabi. Yanzu da za a ce wa mata wace ce tafi kowa sa'ar miji, wa za ku ce? Nana Khadija, Nana Aisha, Nana Hafsa, dukansu matan nan na Annabi 11 sun fi kowa sa'ar miji. To wace ce tafi kowa sa'ar uba? Nana Fatima, Nana Ruqayya, Nana Ummu Kulsum, Nana Zainab sun fi kowa sa'ar uba. To da za a ce ana neman wacce tafi kowa sa'ar miji ta tashi, wace ce za ta tashi? Nana Aisha da Khadija da sauransu. In an ce wacce, to ku zauna, wacce tafi kowa sa'ar uba ta tashi, wa za ta tashi? Shi sa aka tambayi Sheikhul Islam, wai da Nana Aisha da Nana Fatima wace ce tafi? Sai ya ce babanta za a kalla ko mijinta? Idan babanta za a kalla, to wace ce tafi kenan? Nana Fatima. Idan kuma mijinta za a kalla, wace ce tafi kenan? To ai mijin Fatima din, mijin baban Fatima shine mijin Aisha kuma. Ashe da annabi ake takama alaihi salatu wassalam. Ita tafi kowa daraja saboda annabi ya aure ta, ita tafi kowa daraja saboda annabi ya haife ta. Kuma kowace ba ta iya hawa kujerar kowace ba. Matarka ba ta zama yarka ba, yarka ba ta zama matarka ba. Kujerar da Aisha ta hau, Fatima ba za ta iya hawa ba. Kujerar da Fatima ta hau, Aisha ba za ta iya hawa ba. Ashe kowa sai ka aje shi a matsayinsa, ka aje shi inda Allah ya aje shi. Ko? Amma kuma aka fito waje aka ce to kuma da mijin Fatima da baban Aisha wa ya fi? Baban Aisha. Baban Aisha Abubakar, mijin Fatima Aliyu. Baban Aisha ko? Don sai an ce Abubakar, a ce Umar, a ce Usman, a ce Ali. To kun ga ashe sun samu daraja. To amma duk da wannan darajar tasu ba su wuce a yi musu faɗa ba idan suka yi abin da yake bai kamata ba. Shi yasa da annabi Allah ta'ala yake cewa asa rabbuhu in tallaqa kunna an yubdilahu azwajan khairan min kunna. Idan kuka bari annabi sallallahu alaihi wasallama ya sake ku, to Allah zai musanya masa wasu mata masu siffofi guda takwas. Abin da yasa matan annabi suna da waɗannan siffofin guda takwas ai, sai aka ce in sun fita saboda suna da waɗannan siffofin takwas, to waɗanda za a kawo ma masu irin waɗannan siffofin ne guda takwas. Dan da ba su da su da Allah ta'ala zai musanya su, amma da yake suna da su sai zama Allah bai musanya su ba. Da haka malamai suka ce waɗannan siffofi da Allah ya faɗa na matan da in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rabu da matansa za a musanya masa wasu waɗannan siffofi, to tunda ba a musanya su ba ya nuna su ma suna da waɗannan siffofin. Kuma abin mamaki a ƙarshen waɗannan siffofi guda takwas sai aka ce thayyibatin wa abkara. Kalmar thayyibatin wa abkara yana nufin bazawara, zawarori da 'yan mata. Saboda Nana Hafsa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta ne bayan mijinta ya rasu, da haka ya aure ta bazawara. Nana Aisha kuma bata taɓa yin aure ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ne mijinta na farko, sai aka ce wa abkara. Saboda a cikin matan akwai waɗannan, sai da waɗannan sufofi guda biyu suna komawa na zuwa ga wacce ta taɓa yin aure da wacce bata taɓa yin aure ba. Da haka shi a cikin 'yan mata ana samun masu waɗannan siffofin, a cikin zawara ma ana samu. Shi yasa ya ce muslimatin asarabun dal ayyubul azwajan khairan min kuna muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin thayyibatin wa abkara. Inda da aka faɗi sifofi guda shida, zaka ce a cikin su kuma akwai 'yan mata, a cikin su akwai zawarawa. Muslimatin, ashe musulunci shine komai. Duk yadda zaki ki riƙe musulunci, ki riƙe imani, ki riƙe tauhidin ki, kake wasa da shi. Banda shirka, banda bid'a. A nisanci shirka. Mafi yawan shirkan mata shine neman magani a wajen bokaye. Kuma neman magani a wajen bokaye baya fita daga abu huɗu. Ko dai tana son ta mallaki mijinta, ko ta kori kishiyarta, ko ta jawa kanta da yayanta farin jini, ko kasuwancinta ya farin jini. Wata waina take siyarwa sai ta hada da boka, a zo a yayyafa a gurin, kowa ya dinga siyan wainar. A mata yayyafa a ƙofar gidan, a ba ta laya ta sa a cikin murhu, ta barbada kaza a cikin waina, kowa ya ci sai ta zuwa kwastoma. Yasa wani ko zai mutu sai ya ci wainar gidan Hajiya Mero, ko zai mutu. Duk abincin da ake a gidan sai ce ni fa ban ci wainar gida saboda an masa barbada a cikin wainar. Ita wata barbadanta na kasuwanci ne, ita wata barbadanta na farin jininta ne da farin jinin 'ya'yanta. So take a dinga layi masu zuwa zance ƙofar gidan 'ya'yanta su kai 40. Ce kai ka gama zance da ita ni na jira, ni ne next. Wanda ya gama zance wannan ma ya tsaya ta ci kai ya ta akwai farin jini, mutum 40 ka zuwa ƙofar gidanta suna zance. To sai ta barbaɗe, wani ya je zance ya aje takalmansa sai aka turo kaninta ta baya je ɗauko masa takalmi wari ɗaya. Yana zuwa ya ga takalmin su wari ɗaya, yace ina wari? Aka ta neman warin ba a gani ba. Ya bugo mu ya ce malam abun mamaki, na je zance gidan surukaina ko sai aka ɗauke min warin takalmi. Ya ce wallahi tsafi za su yi.
Kan ka sake sa shi. Wannan warin ka wurgar da shi. Wani kuma sai ka tafi guri a ɗebo ƙasar, wasu take a mallake ka, yadda ta mallake ka yadda ita ma ta mallake mijinta. To wata abin da ke kai ta kenan. Wata kuma so take yi ta mai da mijinta mace, ita kuma ta koma namiji. Ma'ana maimakon a dinga bata umarni, ita ke ba da umarni. Alhaji, hajiya, akwai kuɗi a hannunka? A duk gasu nan ma hajiya, sai abin da kika ci. Zauna nan, tafi Alhaji, zo Alhaji. Mijin ta ce, mijin lokacin da ta ce, mijin kafin ta ce. Akwai mijin kafin ta ce, in ya tashi ya ce hajiya me yake so a yi ne kafin fita kasuwa? Mijin kafin ta ce kenan, da mijin ta ce da kuma mijin bayan ta ce. To wata abin da ke kai ta gidan bokaye a bata wannan asirin ta yi masa barbaɗe ta mallake shi. Wata kuma tana da abokiyar zama, so take ta kore ta ko ta sa mata. Akwai wanda ya ce mun ya ce malam, babata ta bani jaba a cikin leda da wasu magunguna, ta ce in je tsakiyar juji. Kusan juji? Bola, tarin bola, shara. In je tsakiyar juji in haƙa in saka a ciki. Na ce to taho mana da shi makaranta. Malam, jaɓan nan wari take yi, sannan kuma suna ne aka sa na wannan kishiyar tata. Asirin da ya ci, mijin duk sanda ya doshi ɗakin wannan mata zai dinga jin warin wannan jaɓar, kuma ya kalli fuskar ta sai fuskar wannan jaɓar ta dinga fitowa. Shikenan sai ya guje ta, ya kyamace ta, ya kyamaci abincinta, ya kyamaci ɗakinta, ƙarshe saboda an masa asiri an raba shi da ita. Wala yuflihu sahiru haisu ata. To wata abin da ke kai ta gidan boka kenan, ta je ta yi asiri, ta haukata yayan kishiyarta, ta haukata kishiyarta, ta mallaki mijinta, ta jawo kanta farin jini da 'ya'yanta, ta kuma jawo kasuwancinta da sana'arta magani. Duk bokaye muka kamo su, in suka zo suke gaya mana wannan, shine muka tattare su muka ga dalilan guda huɗu. Kwanan nan mun yi department na kama bokaye. Ban san ko malam kuna da department na kama bokaye a Hisba ta Sokoto? Ana kama aiku department sosai, anti sahara, anti sahara, masu yaƙi da bokaye. A ware musu motarsu daban, a musu tambari. Da na zo da kwamfuta da kun ga hotuna da irin kayayyakin da suke da shi na barazana. An sa ludaya da ƙorai da an rarrate wasu abubuwa wanda in dai baka da imani ka shiga ɗakin sai ya firgita ka. Da aikin banza ne. Da muka je muka cafko shi aka zo aka aje abin. To wallahi malam ku yi min afuwa, wallahi duka na cin abinci ne. Kun san mata da tsoro, wannan abubuwan da muke sawa da sun shigo su tsorata. Wani ma kuma wani ya ɓoye, ya yi slab, ya sa shi a ciki, sai aka rufe da dadduma. Idan kika shigo ɗakin sai ki ji an ce sannan ki da zuwa. Wannan mutum ne na ƙarƙashin ƙasa. Sai ta duba gabar da yamma, kudu da arewa, ki ga kowa ba. Ta ce boka, wallahi na san abin da ya kawo ki ba sai kin faɗa ba, amma dai ki faɗa saboda mu tabbatar. Mugu. Wallahi ka ga mace an mata kayan ɗaki, ta sai da sarƙarta, ta sai da ɗan kunnenta, ta sai da daham ɗinta, ta sai da gwal ɗinta, ta sai da kayan ɗaki, ta sai da set set da aka yi mata, shaddodinta ta siyar, atafofinta ta siyar, duka ta kai gidan boka. Ta kai kuɗin kaji, ta kai kuɗin sa, ta kai kuɗin mijinki. Baki taɓa dafa masa kaza ɗaya an ci a gidan ba, amma kin kai wa boka ya san cinye. Makaranta a ƙofar gidanku baki taɓa yin wake da shinkafa kin ce ga sadaka Allah ba ku zaman lafiya da mijinki ba, amma kin kai wani ƙato kuɗinki ya cinye. Wannan abin ku yi hankali da shi, ba za ku taɓa shiga layin musulmi muminai ba in kuna zuwa gidan bokaye, kuna asiri, kuna tsafi, kuna camfi, kuna yaƙi da ƙaddara. Muminatin qanitatin ta'ibatin qanitatin muslimatin mu'minatin. Kun ga imani shine da rukunansa guda shida, musulunci da rukunansa guda biyar ko? Qanitat, qunut, wa kana minal qanitin. Ya Maryam qunuti li rabbiki, ka dawwama a cikin ibada, ka riƙe ibada, ka dinga yin ta akan lokaci da ka'idodinta, shine qunuti. Ka tsaya akan daidai, kakkai wasa da addininka. Ta'ibatin, in an yi kuskure an ga ba daidai ba ne, a tuba ce an daina. Da kin ji wa'azi an ce kaza ba kyau, ki daina. Ta'ibatin kenan. Abidatin, kula da ibada. Zumunci ibada ne, bin iyaye ibada ne, kyautata miji ibada ne, tarbiyyar 'ya'ya ibada ne. Ko akwai ibada tsakaninka da Allah, Akwai ibada tsakaninka da rayuwarka da makota da sauransu. Duk abin da musulunci ya ce ayin kai shi da wannan niyyar, kayi ibada. Sa'ihatin an ce masu hijira, sa'ihatin an ce masu azumi, wa abukara kumsa. Saboda wannan shine darasi na uku. Darasi na huɗu, sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku masu imani, ku tsare kanku, ku tsare iyalanku daga wuta. Ibn Kasir ya ce bi ta'alimihinna wa tarbiyatihinna, ku karantar da su, ku kuma yi musu tarbiya. Ashe aikin ku mata, ku ba mu ilimi, ku ba mu tarbiya. Aikin ku maza, ku ba ƴaƴanku ilimi, ku ba matanku ilimi, ku ba su tarbiya. Tarbiya da ilimi, al'ilmu wa tarbiya, har ma'aikata ce ake cewa wuzaratu ta'alim wa tarbiya, ma'aikatar kula da ilimi da tarbiya. Ashe kun ga ilimi da aiki da shi shine tarbiya. In kai ilimi baka aiki da shi ba, to baka da tarbiya. In kai aiki babu ilimi, to baka da tarbiya. Tarbiya shine al'ilmu wa tarbiya, ma'ana ilimi da aiki da ilimin. Da abin da aka karanta muku manzon Allah ya ce, aka karanta muku Allah ta'ala ya ce, aka karanta muku ga abin da ake so a tashi a yi, ga abin da ba a so a bashi, shine ku anfusakum wa ahlikum nara. Idan mai gida yana nan, nauyi yana kansa. In baya nan, nauyi yana kanki. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Sai Allah kuma ya kirawo mu ya ce mu kiyayi wuta, mu kiyayi wuta. Sai ya siffanta mala'ikun da suke tsaron wuta da siffofi guda huɗu. Ku anfusakum wa ahlikum nara, sai ya ce wa qudu hannasu wal hijara alaiha mala'ikatun giladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Masu gadin wuta suna da siffofi guda huɗu, yadda zaka san ka shiga wuta ka shiga uku. Giladun ne, masu kaushi ne, masu tsanani ne, masu gallazawa ne. Shidadun, masu tsananin ƙarfi ne, ko ba za ka iya fita ba. Sannan la ya'suna Allah ma amarahum, duk abin da Allah ya ce ayi na duka ba sa tsayawa. La ya'suna Allah wa yaf'aluna ma yu'maru, duk abin da aka sa su suna yi. Waɗannan sifofi guda huɗu shi yasa mutum ya kiyaye kansa daga shiga wuta, saboda in ka shiga wuta ba mutunci. Wallahi mutum kai ya shiga wuta, Allah ya tsare mu. Sai Allah ya kira kafirai waɗanda suka kafirce, Allah ya ce to ko ba ku da hanzari, duk wanda zai yi hanzari ya musulunta a nan. In yantahu yughfar lahum ma qad salam. In kun tuba, Allah ya ce zan yafe muku abin da ya gabata. Amma duk wanda ya mutu yana kafiri, to Allah ba zai gafarta masa ba. Allah ya tsare mana imanin mu. Sai kuma Allah ya kira mu'minai akan kowa ya tuba. Ya ku masu imani, tubu ila Allah taubatan nasuha. Mai Akhdar ya faɗa mana mai taubatan nasuha, ce wa taubatu wala yahillu lahu an yu'akhkhira taubata wala yaqula hatta yahdiyani Allah, fa innahu min alamati shiqa'i wal khizlani wa damsil basirati. Wa shuruɗu tawbati an nadamu ala ma fata, wan niyatu alla yauda ila dhanbi fi ma baqiya alaihi min umrihi, wa an yatruka al ma'asiyata fi sa'atiha. Kenan akwai jiya, akwai yau, akwai gobe, akwai ɗazu, akwai yanzu, akwai in anjima. Abinda kai jiya shi ake kira gobe ko ɗazu, shi wannan ka yi nadama. Wanda kake yanzu ka daina, sannan ka yi alƙawari ba za ka yi a gaba ba. Wannan shi ne sharaɗin tuba. Idan akwai haƙƙin wata, kin yi gulmarta ko kin ci namanta ko kin mata kini bibi ko annamimanci, ki je ki nema afuwarta. In akwai wanda yake binka bashi, ka je ka biya masa. Wanda ka shiga mutuncinsa, ka je ka nema afuwarsa, ka nemi yafiyarsa. Yana cikin sharaɗin tuba. Daga nan sai Allah ta'ala kuma ya kira ga Annabi alaihi salatu wassalam kai ya ɗaga wa kafirai da munafukai kafa, domin da ka ba kafiri dama da munafiki, to rushe musulunci za su. Yasa ce jahilul kuffara wal munafiqina waghluz alaihim. Kada a bar munafiki ya samu ƙofa. Munafikai su ne masu karya zuciyar muminai, masu jin haushin Allah, masu jin haushin Annabi, masu jin haushin shari'ar Allah, masu jin haushin shari'ar Annabi, masu karyawa muminai gwiwa. Duk abin da ka taso da shi na alheri sai su sage ma gwiwa, su ce maka ai ba zai yi ba, musulunci ba zai yi ba, wani ne wahala kuke ta yi, sukan malamai, sukan mata sun saka hijabi, mayar da masu addini wawaye, mayar da Musa karai, in kika riƙe Allah da addini a dinga miki dariya, ana mai da ke ba, ana ga biki waye ba, sukan shari'ar musulunci.
Sukan manufofin addini, duk wannan yana cikin munafunci. Allah ya ce ka daga musu kafa. Ai talacoci, ai ta wa'azi, ai ta karantar da mutane su nisanci kafirci, su nisanci munafunci. Wanda kuma suka fada kafirci da munafunci, ka daga musu kafa. A ba su hujjoji, a ba su dalili, a gamsar da su har sai sun gamsu cewa suna kafircin nan ne dan son zuciya, ba dan suna da wata buƙata a ciki ba. Sai an gamsar da munafukai suna munafuncin nan ne dan san rai, amma ba dan munafuncin yana da wata buƙata da zai biya musu a duniya ko a lahira ba. Wa ghaluz alaihim, Allah ya ce kuma wa ma'awahum jahannam, sannan makomarsu jahannam. Sannan sai Allah ta'ala ya ba mu misalin mata. Kada ki ga cewa mijinki malam ne, ko mijinki shehi ne, ko waliyi ne, ko mutumin arziki ne, in ba ki arziki ba ba za ki sha ba. Kun je ga Annabi Nuhu, Allah ya kama sunansa sau 43 a cikin Alkur'ani, kuma shine farkon manzo wanda aka fara aikawa ya wa'azi. Ya shekara 50,000 yana wa'azi, amma matarsa bata yadda ba, matarsa bata karɓa ba, matarsa bata aminta ba, matarsa bata gane ba, matarsa ta zama cikin masu faɗa da shi. Don haka Allah ya tsine mata, ya ce ya wuta ce. Annabi Lut, annabin Allah, wanda ya je ta wa'azi, ya ta karantar da jama'a, ‘ya'yansa duk mata ne, ya ta wa'azi, ya ta karantarwa, amma matarsa tana cin wanda ba su yadda ba. Da Allah ya tashi zai tseratar da shi, aka ce kowa zai tsira banda matarka. Ka ku waiwaye baya, za wuta za ta tashi a baya, kai da ‘ya'yanka ka ku waiwaye. Ya tattaro ‘ya'yansa da matansa, ya ce musu kakuwa ta waiwaya, amma wala ya taminku adu illa imra'atak. Allah ya ce ita kwa sai ta waiwaya tunda ja'ira ce, ba ta jin magana. Fa innahu musiba ma asabahu. Ai ko ana tahowa da ta ji rugugi ana wuta a baya, sai ta waiwaya ta ga me ke faruwa, ta koma, aka hada da ita. To kar ki ga cewa mijinki malam ne, ko Ustaz ne, ko shek ne, ko professor ne, ko doctor ne, ko muallim ne, ke ki shantake, ba tauhidi ba aqida. In za a yi biki, ke matan malam ke ce a gaba wajen tafkarwa. A ce a'a, rawan matan malam, ana miki liki. To wallahi kan ki sha mamaki a zuwa alkiyama ki ga malam ya wuce aljanna an take a wuta. Kin dai ga mata Annabi Lutu da Annabi Nuhu ta ishe ki misali. Duk dai wa'azin mutum ba zai kai Annabi Nuhu ba, ko duk ilimin mutum da darajarsa ba zai kai Annabi Lutu ba, tunda su annabawa ne manzanni. Wa inna lutan laminal mursalin, yana cikin manzannin Allah, annabawan Allah. Amma kun ga matansu ba su samu wannan ba. Sannan Allah ba da misali na biyu, kan kuma kina ƙarƙashin wani mutum fajiri, ki ɗauka wannan fajiri zai cuce ki in kina da imani. Duk tsiyan mutum da bai kai Fir'auna ba. Ko akwai wanda ya kai Fir'auna, wanda ya ce ana rabbukum al'a'la ma alimtu lakum min ilahin gairi, ya zazzagi Annabi Musa, alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun am ana khairun min hadha allazi huwa mahinun wa la yakadu yubin ولو ألقي أسورة من ذهب أو جاء ملائكة مقتل فاستخف قومه فأطاعوه إنهم كانوا قوما فاسقين فلما آسفونا انتقمنا منهم وأغرقناهم أجمعين. Amma kun ga Fir'auna, matarsa mumina ce, matarsa saliha ce, tana cikin mata guda huɗu da suka cika a cikin mata, da Khadija da Maryam da Fatima da Asiya bintu Muzahim, suna cikin matan da in aka tashi aka ce a kawo mace da ta cika 100% aka nuna su ta sun sha. Amma kin ga ai mijinta Fir'auna ne, mijinta nutsar da shi aka yi a ruwa, amma ban da ita. Allah ba da misali da ita saboda wata za ta tsinci kanta a gidan da ba mijin ba na kirki ba, amma ita tana da kirki. To ga misali. Wata za ki tsinci kanki a gidan kirki, ke ba ta kirki ba ce, ga misali. Wata za ki tsinci kanki a gidan kirki kuma ke ta kirki ce, ga misali ce a farko. Matan Annabi na kirki ne, sun tsinci kansu a gidan kirki, gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Matan Annabi Nuh da Annabi Lut sun tsinci kansu a gidan kirki, amma su ba na kirki ba ne. Matar Fir'auna ta tsinci kanta a gidan da ba na kirki ba, amma ita ta kirki ce. Sai Allah ya ba da misali da wata mu'jiza da ba za a ƙara yin irin ta ba har abada. Ita ce mu'jizar Maryam. Maryam da ita Allah ya gwada kudura, saboda kada wani ya zo yana karanta littafi ya ce akwai abin da Allah ba zai iya ban. An ka kawo misali cewa Allah bai yi da babu uba ba. To sai Allah ya halitta huɗu, yayi Annabi Adam ba uwa ba uba, yayi Hawwa'u da uba babu uwa, yayi Isa da uwa babu uba, yayi mu da uwa da uba. Kenan akwai abin da Allah ba zai iya ba? Babu.
To shi yasa Allah ya ba da misali hudun nan domin kada wata rana a zo ana karatu a wani ya ce ta annabi Adam ba uwa ba uba, Hawwa'u an yi ta daga annabi Adam, da haka ita ce daga jikinsa take, shine babanta kuma shine mijinta. To amma ai ba mu ga Allah ya yi ɗa babu uba ba. Sai Allah ya ce to ga Isa nan. Inna masala Isa inda Allah ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. An yi wannan ne don a nuna mana matsayin mace da darajarta da kimarta da kuma isarta, da kuma cewa Allah ta'ala yana iya jarabtarka da wani abin da duniya gaba ɗaya sai ta girgiza. Jarabawar da aka yi wa Nana Maryam jaraba ce da sai ta girgiza duniya. Duk da Annabi Isa ya faɗi hujjoji guda 10 da ya kare kansa, suka ce anna laki haza ma kana abuki ma kana ummuki bagiya fa ashara ilayhi qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Me ya ce? Qala inni Abdullahi atani alkitaba waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya dhalika Isa ibn Maryam qawl al-haqqi allazi fihi yamtarun. Kun ga ba da hujjojin da ya kare kansa guda 11, amma har yau jarabawar tana nan, har yanzu akwai waɗanda har yanzu ba su gamsu da abin da Allah ya faɗa a kansa ba, saboda ta jarabawa ba a iya cinta ba Allah ne ya fitar da kai ba. Amma mu musulmi, Annabi Isa gurinmu Abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun min in huwa illa abdun an amna alayhi wa ja'alnahu hudan li bani Isra'il mathalan li bani Isra'il. To kun ga wannan ya ishe mu cewa Annabi Isa bawan Allah ne, manzo Allah ne, ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, ba juz'in Allah ba ne, ba shashin Allah ba ne, bawan Allah ne. Nan zan tsaya, minti 50 yayi daidai, sai kuma buɗe ƙofar tambayoyi, kada karatun yayi yawa tambayoyin kuma su fara zubewa.
Ina gudun tambayoyin nan su jawo rigima da don kowa so yake amsa, musamman da yake akwai kyauta.
Na'am.
Wani tsari za mu yi.
To.
Za mu zaɓi masu amsa kafin a yi tambaya, sai an je mu tambaya.
Duk yadda kace. Wai ya ce saboda in an yi tambaya wataƙila ku ɗaɗɗaga hannu a samu hayaniya, kowa ya san amsar ko yana so ya ba da amsa.
Kowa ma ya san.
To shine aka ce kowanne nan su selectin mutum uku, nan ma su ba da mutum uku, nan su ba da mutum huɗu. Tambaya ce guda 10, maimakon a ce kowa ya ɗaga hannu a samu hayaniya, a samu wakilci na mutum uku uku.
Ya kuka gani?
Sai ya zama mutum uku nan za su amsa tambaya. Tambayar guda 10 ce a cikin wannan karatun. Kowace tambaya tana da ja'iza na 5,000. Kowace tambaya za a ba da 5,000. Saboda haka ku kawo mutum uku da za su amsa muku a nan, sai ya zama ba wanda zai magana sai su. Ko kun san amsa, ka ku ɗaga hannu, ka ku ce ƙala. In sun faɗi to nan ɓangaren kun faɗi. Wa za ku bayar a gurguje? Malama.
Ga malamin su sai.
Malamin su kawai ka nuna mana wanda ka san.
Bismillah, Malam Jamilu.
Malam Jamilu, wanda Malam Jamilu ya nuna su za su ba da amsa. A'a, shikenan mun ga inda take.
Yi zaman.
Yi zaman ki a nan. Sunan kawai za a buƙata. Sai wa Malam Jamilu? Ina take? Ina take? Nuwaira. To bi kenan, sai wace ce malam? Kaga masu ƙoƙari yake ta ɗaukowa. To shikenan, wace ce, ya sunanki? Suwaiba Ibrahim. To shikenan, a rubuta sunansu. Kai ina mai yawa? To ga Dakta ne yana ɗaukan mana bayani.
To cikin ku kowace tana iya amsa tambayar da zai daga nan zuwa uku, ɗaya zuwa uku.
Eh.
Kowacin ku tana iya amsawa. Amma kar ta ɗaga hannu su uku ne.
Tambayar da za a yi, ka kowa daga hannu a cikin kuma kowa ce kala. Waɗannan ukun, ke idan kika ga wancan ta ɗaga hannu, ko kika ga wannan ta ɗaga hannu, ko kuma wannan ta ɗaga, ko kuma ku zo kusa saboda a ɗan samu gulma, wataƙila wata ta gaya wata amsa. Ke matso nan kusa da ita, zo nan kusa da ita. Ke ma zo nan kusa da ita. Ka san shi karatun ba a tanwiɗi gajiya shi. Kun sa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce wa sahabbai, wa zai gaya mun wata bishiya da ta yi kama da mumini? Kowa ya sauke hannunsa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ce bishiyar dabino. Sai da aka kama aka tashi daga makaranta, kamar da zuwa Sahihul Bukhari, Sai Abdullahi dan Umar ya ce wa Umar, wannan amsar da aka tambayar amsar nan na sani. Ya ce, to me yasa baka faɗa ba? Sai ya ce ya ga manya ba su ɗaga hannu ba, shi yasa ya ki ɗaga. Ya ce ai da ka ba da amsa, annabi addu'a zai maka, da gidanmu ya cika da albarka. Don an yi tambaya nan gaba ka ƙara ji ka ba da amsa. Wata ran an taru, sai Sayyidina Umar ya ce, wa zai gaya min alamun wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Alqur'ani? Sai sahabbai, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Sai tambaya Abdullahi dan Abbas, kai me zaka ce? Yace ni duk na saba musu. Yace me zaka ce? Yace idza jaa nasrullahi wal fath, ita ce alama. Yace saboda a cikin ta in dai kaji an ce idza jaa nasrullah, da zuwa ake ana wa'azi, yanzu kuma nasara ta zo. Wa ra'aitan nasa yadkhuluna, da kiran jama'a ake, amma yanzu da kansu suke zuwa suke shiga. To sako ya isa. To da haka aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama na isar da sako ya isa ga al'umma, da haka alama ce ta koma sa ga Allah. Sai ce to kun ga dalilin da yasa nake shigo da shi majalisa yana yaro. To zaka za mu fara da ku. Tambaya ta farko,
Mai da hankali.
Mun ce ita wannan sura tana da sunaye uku. Na'am.
Guda za ta faɗa a cikin.
Guda inda ya ta ga hannu ya isa, ai gaba ɗaya ku kuna haɗa guri guda, tim ne ai.
Suratul Tahrim. Nisa'i. Nabi.
Allahu akbar.
5,000 ta
Da haka 5,000 ta tabbata naku. Amma nan za su zo ko wakilan su taho nan. Tambaya ta biyu, an yi kira guda biyar a cikin wannan sura. Kira guda biyar aka yi a cikin wannan sura. Ku gaya mana kiran gawa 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 aka yi kiran. A'a, ki shawara da yan uwanki, duk ɗaya nan kika ba da amsa suka ba, duk dai tim ɗinku ne. Kada wata taka da ku ne kawai.
An kira muminai guda biyu ciki.
Aka ce me?
Aka ce ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan lazina amanu, ya ayyuhan lazina amanu so biyu, ya ayyuhan ladina kafaru sau guda, ya ayyuhan nabiyyu sau biyu.
Haka ne? Allahu akbar. To.
To ni wannan tsari bai mini ba. Wadda ta amsa ba za ta ƙara amsawa ba, amma tana iya ba da shawara ga mai amsa.
To.
Cikin su uku ne.
To. Ma'ana dai abin da ake so, ko ɗaya ce ta amsa a cikin ku, ku dai kuna da 5,000 5,000 ɗin. Ko ɗaya ce ta amsa. Amma abin da malam yake nufi, kamata ya yi maimakon ɗaya ce ta amsa ku kuna kallo, ko dai in kina da shawara za ki iya mata raɗa don kar ta da ku, ki ce to amsa kaza ce. Kun gane?
Za ku tashi da 10,000.
In ba ka za ku tashi da 10,000 kuka faɗi wannan ta ƙarshen. Mun faɗi kissa guda biyu wanda su ne dalilin saukan farkon wannan sura. Kissa akan me da kissa akan me?
An yi akan zuma da kuma Mariyatul Qibtiyya.
Allahu akbar.
15,000.
15,000 ɗin ku ta tabbata. Allahu akbar. Ba ma kawo 15,000. Kai zama alƙawari ne ana cikawa. Ƙara zaro su kowa ya gani.
Ya salam.
Ya salam. Masha Allah. Bari a cike musu kuɗin su tukunna.
Na kawo mu basu. Masha Allah.
To gashi nan.
Muna da ƙarin guda a nan.
Malam Al-Mustafa, Malam Al-Mustafa.
Malam Jamilu ya faɗi wata daga can kurya ko wani guri.
Wai ga wata nan.
Malam Al-Mustafa.
Ina Malam Jamilu?
Maji daɗin sarkin malamai shine mai miƙa waɗannan kuɗi. Saboda haka ina wakiliyarsu? Miƙa musu. Ba malamin, ina malamin? Malamin nasu zaka ba. Ban san ko za a cire na malam a ciki ba, amma dai. To ga kuɗin ku nan 15,000. To sai na tambaya ta gaba. Wannan sura mun ce an faɗi mata guda shida. A cikin wannan sura mata guda shida ne suka zo. Wa za ta faɗe su?
Mata guda shida: Nana Aisha, sannan Nana Khadija.
A nan?
A'a, wata Nana Aisha, Nana Maryam, da Zainab, da Hafsa, da Asiya.
A nan ba. A'a. A'a.
Mata.
Kin faɗi Asiya biyu, amma kin ƙara Zainab.
Na'am. Sai Hafsa.
Aha. Sai wa?
Ba ki cin 5,000 sai ke jera su yadda su.
Sai kin jero su.
Biyu daban.
Akwai Maryam, akwai Hafsat, akwai Aisha, akwai mata Annabi Lut, akwai Nana Asiya.
Akwai saura guda baki.
Saura ɗaya.
Nana Fatima.
A. Kina ji, shi yasa ma da ce ku jera su. An ce biyu daga gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suke. Biyu daga gidan Annabi Lut da Annabi Nuhu suke. Ɗaya daga gidan Fir'auna take. Ɗaya kuma daga gidan Imrana take.
Tsaya. Gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Nana Aisha da Nana Fadima da Nana Hafsa. Sai gidan Fir'auna Nana Asiya.
To. Cewa.
Sai ma
Ga wata dan Allah bari ta faɗa.
To yanzu dai na ga wannan amsar taku tana nema ta.
Gidan Annabi akwai Nana Hafsa, Nana Aisha.
Yawwa.
Sannan kisan Nana Maryam. Sannan Nana Asiya.
Saura biyu.
Saura biyu.
Gidan Annabi Lut.
Aha. Da gidan annabuwa.
Da gidan Annabi Nuh.
Yawwa. Amsa ta zo shek.
Amsa ta zo.
Eh to alhamdulillah wannan ta ce toku da bata faɗa ba sai mu ɗauke tambayar mu kai ta nan. To sai ku A cika musu 5,000 karama kalla.
5,000.
An jero sufofin mata guda takwas.
Yanzu muna da wasu uku daga waje.
To su ne.
Yohanis, ni zaman ku Yohanis Abubakar Isa, Amina Bala Hashim da Aisha Ibrahim. Aisha Ibrahim ba nan ne ta Aisha Ibrahim ba da su.
A nan ma wata ce. Tambaya ta farko, an faɗi siffofin mata guda shida waɗanda aka ce idan mata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rabu da su Allah zai musanya masa da wasu mata masu siffofi guda takwas. A ku a duk ɗaya ne, layin ku ɗaya ne, ai ku ba ku da jayayya. Ku ba da amsa ko ce ta bayar. Guda takwas ne. To bismillah.
Tana cikin
Muminatin.
Kina cikin ukun ne?
A karki ba ta.
Yohanis aka ce.
A ba na waje na ciki na oke na waje.
Yohanis.
Ok to ku za ku amsa ko?
Na'am.
To bismillah.
Muminatin, qanitatin, ta'ibatin, abidatin, sa'ihatin, tayyibatin wa abakara.
Me muka ce sa'ihatin?
Me azumi.
Allahu akbar. Kai wannan to kun cinye ɗaya. To sai tambaya ta biyu. Tambaya ta biyu, mun faɗi yawan ayoyin wannan sura. Aya nawa ce?
Aya 66.
Aya.
11. Aya 11.
Aya.
11.
11 ce?
Aya 12.
Yawwa, to masha Allah shine daidai. Aya 12. Kun san shi wannan lissafi ne sai ka kire, sai ka riƙe. Ayar da aka ce ya ku aka kira ga masu imani su tsare kansu da iyalansu daga wuta. Ibn Kasir ya ce abu biyu za su yi. Sannan sai aka faɗi mala'iku suna da siffofi guda huɗu a cikin ayar duka.
A wannan zama tambaya biyu.
Tambaya biyu to araba.
Araba eh.
Me Ibn Kasir ya ce za ka wa ku an fusa ku me fassara da Ibn Kasir ya wacce na faɗa?
Tarbiyya da ilimi.
Allahu akbar. Kenan duk wanda ya ba wa iyalansa tarbiyya ya ba su ilimi to ya fita ya yi aikata ku an fusakum. Ko? Amsa ta zo. A ai shikenan kun cinye. To sai kuma mala'iku an siffanta su da siffofi guda huɗu.
Wannan zai zama tambayar waɗannan kenan ko?
Su sun amsa ukun su gaba ɗaya?
Akwai
Kun gama da ukun ku? To a dawo nan. Malam kirgo 12,000. Dan masani. Dan masani. Karbi sako. Hudu muka ce kan mutum ya kuskura ya shiga wuta. Kan ku kuskura ku shiga wuta saboda mala'iku suna da siffofi huɗu. Wa ta kawo da siffofi hudun?
Gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa
Kafa ta wanda suke gudanar da ita, Allah ya musu albarka. Yanzu abin da ya rage shine mu mayar da microphone ga ɗan masanin daular Usmaniya domin mu ji menene na gaba.
Mu bari malam ansa tambayoyinku ko mu haɗa ku da malama ita ma mu ji daga bakinta, Malama Ruqayya. Kuna so? To malama, mata suna so su ji naki shawari da taki nasiha zuwa gare su. Za mu baki minti 10.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا وسيدنا محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin godiya ta tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala. Ina mai farin ciki bayan godiya ga Allah da ya kaddara haɗuwata da waɗannan fuskoki masu albarka a cikin wannan guri, ɗaya daga gurin ibadar Allah ta'ala. Allah ta'ala yana cewa wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Gashi masallaci kuma makaranta, gurin da ake karantarwa ake ilmantarwa. Nasiha ta da kaina ɗan uwa da kuma ku shine cewa mu yi abu da gaske, ma'ana mu yi ƙoƙarin kyautata niyyarmu da kuma neman yardar Allah tabaraka wa ta'ala akan wannan harka ta neman ilimi, domin ita ce hanyar tsiranmu. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik. Ɗan uwa, mu dage sosai akan neman ilimin tauhidi. Idan muka nemi sanin ilimin tauhidi, wallahi ba ma sai an ce mana mu daina zuwa gidan bokaye ba. Dukkanin sharuɗan nan da aka faɗa na wato mutum ya yi nadama, ya tuba, ya nisanci zunubin, kuma idan ma akwai wani haƙƙi, kamar yadda Riyadu Salihin Imam Nawawi Abi Yahya Zakariya Allah ya masa rahama ya faɗi cewa idan akwai haƙƙin mutum akan ka yi ƙoƙarin mayar masa, to za mu yi ƙoƙarin sauke wannan. Don ya tabbata a cikin hadisin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama, duk wanda akwai wani abu na zalunci a gurinsa ya yi ƙoƙari ya je ya warware shi tun kafin ranar da za ta zo babu dinari babu dirhami. Saboda haka ɗan uwa mu dage akan ilimin tauhidi. Gaskiya an bar mu a baya, saboda a cikin maganganun mu za mu gane cewa muna zuwa makaranta, amma har yanzu ba mu yi shiri wato game da karatun ilimin tauhidi ba. A maganganun mutum ya ce dan Allah dan annabi. A wajen magiya Allah madaukakin sarki yana cewa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Amma zaka ji ko za mu ji muna cewa dan Allah dan annabi, ko kuma mutum ya ce ya rantse da Allah kuma sai ya ɗora annabi. Duk wanda ya rantse da Allah ya rantse da abu mai girma, kuma an hana rantsuwa da komai daga baki mai gaskiya abin gaskatawa na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine cewa man kana halifan falyahlif billah aw liyashmut. To duk idan muna da tauhidi, wallahi waɗannan abubuwan da kan za mu bari. Sannan wannan birni mai albarka, birnin Sheikh Usman bin Fodio rahimahullah, Allah ya yi masa rahama. Bayan Allah a daga cikin ayyukansa shine shi ya gina iyalansa da 'ya'yansa akan karatu, kuma musamman tauhidi ɗinnan. Akwai 'ya'yansa irin su Nana Asma wacce ita aka fi sani, akwai sauransu irin su Nana Maryam, akwai su Fatima, akwai wasu da dama. Sun yi aiki a wajen ilmantar da mata bayan Allah. Saboda haka babban abin da za mu fara yin guzuri da shi gaskiya shine ilimin tauhidi ɗinnan bayan Allah. Mu koma mu san Allah tabaraka wa ta'ala, mu yi aiki da neman ikhlasi da neman yardar Allah maɗaukakin sarki ya yarda da mu, Sannan kuma ya zama dan Allah muke yi, kuma akan bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ba tare da jin tsoron zargin mai zargi ko neman suna ko neman wani abu ba. Allah ta'ala yana cewa wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa'a wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul qayyim. Wannan ita ce gajeriyar nasiha ta ga kaina da ku. Ina mana fatan alkhairi, Allah ya ba mu ikhlasi, Allah madaukakin sarki ya sa mu rayu akan tauhidi, ya sa mu mutu da shi, kuma ya tashe mu a cikin jama'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, waɗanda ba su yi asarar rayuwa ba domin ba su bi tafarkin masu yin shirka ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kamar yadda Professor Muhammad Mansur Ibrahim ya ce, lehin daɗi ƙarewa. To amma wannan daɗin bai ƙare ba, domin muna tare da malam yau da daddare a kuma makwabciyar wannan unguwa taku a Ƙofa Kware, a makarantar Almusin Global Academy nan gangaren Ƙofa Kware. Insha Allah bayan isha'i malam zai je ya sake wa mata wa'azi, don haka a tarbi malam a can. Malama da ta yi nasiha ita ma za ku saurare ta kai tsaye a sabon gidan rediyon mu na S Radio, Sunna Radio, wanda yake da mita 104, 104 kenan da ɗigo ɗaya. Mun gane ko? Malama za ta yi lecture a gidan rediyo ko kuma za ta yi program a gidan rediyo na awa ɗaya a S Radio ƙarfe 3 yau. Za ku kasance tare da malama insha Allah. Allah ya saka da alheri. Mai girma babban kwamanda janar na hukumar Hizba kuma Dr. Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, muna godiya da wannan karama da kawai wannan gida mai albarka da wannan makaranta mai albarka da sauran dukkanin baƙi da muke tare da su, ga ɗan uwa abokin da'awa liman Malam Muhammad Bashir Marafa. Allah Ubangiji ya saka mu kowa da alheri, ya mai da kowa gida lafiya. Kai tsaye kamar da mun san cewa matan Sakkwatawa kun fi kowa dattaku, ko na Kano sun hiku da na Sokoto na Kano wahi. To yanzu aikin ku zai nunawa in kun kana tsoho bari mallan da hajiya kun dai gane sun ka hita sun ka shiga mota ba tare da ta taso ce sai ta taɓe jijabin mallama ba. To kun nuna lalle kun matan Kano. Allah ya sa mu dace. Don haka yanzu da malam da sauran tawaga za su fara fita, ku kuma za ku zauna ku yi haƙuri cikin natsuwa. Tambayoyin da kuka rubuta za ku ji ansa su insha Allah a cikin tambaya mabuɗin ilimi. Shi kai ne da kai ne Dr. Aminu Ibrahim Daurawa zai ba da ansa.
Kalma ta minti 3 mu shiga ya gaida gwaggo mu fita.
To alhamdulillah, a saurara, ba ƙare ba shi wa'azi bai ƙare ba. Malam zai shiga ya gaida ɗaya daga cikin mahaifiya ta wannan gida. Don haka Malam Muhammad Bashir Marafa zai ɗaya magana ta minti 2. Ko alama ba buɗe nan ƙowa. A saurara, a saurara, ku saurara, ba ku wani labari, ku saurara, a saurara. A sai na ji kun shi wani labarin da wannan ba ku, amma sai ku saurara da kyau. Na tashi ku ba a tashi ba, bai cikin sunnar karatu a tashi ba a tashi ba, a zauna, kowa ya zauna. Ku muke jira ku zauna na gehen nan. Bano sama. Ai, a buɗe mota, malama shiga mota.